Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu wayar muku da kai game da abin da aka yi magana da hukumar Fire Service ta fitar na game da recruitment da lokacin da shortlist zai fito. Za mu wayar da kanku mu kuma fahimtar da ku halin da ake ciki domin ku fita daga cikin rudani. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan shafi, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawan sadarwa, daga mun ɗora abu za ka dinga gani. A yi mana sharing, sannan a yi mana liking, duka za mu so hakan. Za mu shiga cikin kai tsaye abin da muka zo yin bayani a kai. A kwanakin baya, kowa sanin kowa ne, gwamnatin tarayya ta ba ma ɓangaren Fire Service dama domin ta buɗe portal ɗinta ta ɗibe ma'aikata. Wanda yake da buƙata ya je ya ciccike dukkanin bayanansa. Idan ya cancanta sai ya jira, akwai list da zai fito wanda ake kira da shortlist. Idan sunanka ya fito, za ka tafi mataki na gaba, daga nan ma ka je mataki na gaba, har sai lokacin da aka kai matakin ƙarshe wanda har aka shiga training, aka kammala komai, ka zama ma'aikaci. Wanda kowanne daga cikin ku masu sauraro muna sa muku rai, kuma in Allah yadda hakan za ta kasance, kowa burin shi zai cika insha Allahu. An shiga rudani a baya-bayan nan, kamar yadda kwanaki muka yi wani bidiyo domin wayar da kan mutane su guji yaɗa jita-jita da dukkanin abin da ba su da garanti ya faru. Muka wayar da kan mutane kuma Allah ya taimake mu, mutane suka fara fahimtar mu. To haka ma a wannan lokaci an yi bayani, shine muka zo za mu warware muku ta yadda kowa zai fahimci bayanin. Maganar da ake ta yadawa a yanzu, wanda kuma ta fito ne officially, cewa sun riga sun sanar da cewa sai 15 ga watan Jun a lokacin ne komai zai kammala. To sai daga wannan lokaci mutane ba su fahimci me ake nufi ba. Wasu suka ce daga yanzu za mu yi ta jira ne har wannan lokacin, sannan shortlist ya fito, sannan a tafi jarabawa, a je screening, a yi me da sauransu. Wanda mutane ba su fahimci haka ba. Wasu suka ce to shi kenan, shi wannan 15 June din zai kasance rana ne na shiga training ko na fitowa daga training? Wasu suka ce to shi kenan, yaushe shortlist din zai fito sai mu sani? Shin sai wannan watan lokacin da suka faɗa ne list ɗin zai fito, shortlist zai fito, ko zai fito kafin wannan lokaci, saboda kowa ya san inda ya dosa? Daga nan kuma rudani ya dinga shiga cikin zukatan al'umma, kowa yake ta tunanin a wani hali ake ciki. Kafin mu baku abin da yake faruwa kai tsaye, muna masu haƙurtar da zuciyar dukkanin wanda ya san cewa ya nemi wannan aiki da ya yi haƙuri, ya samu zuciyarsa salama, ya kuma sa a ran shi Allah ne kaɗai yake yi, ba ɗan adam ba. Kar ka ga babu sunanka ka yi tunanin cewa a'a, ai ka cancanta komai da komai, kawai an cire sunanka ne. A'a, muna son mutane su ginu a doron tauhidi. Ko da musulmi ne kai, ka san tauhidi, kuma ko da ba musulmi ba ne kai, ka san cewa komai muƙaddari ne daga Allah. Duk abin da ka gani Allah ne, in ka samu Allah ne, in kuma baka samu ba Allah ne. Babu wani ɗan adam da ya isa ya hana ka samun abin da Allah ya kaddara maka. Haka kuma babu ɗan adam ɗin da ya isa ya samar maka da abin da Allah bai samar maka ba. Muna yin wannan shimfiɗa ne domin mu kwantar da hankalin mutanenmu duba da yanayin abin da yake faruwa. Duk lokacin da aka sanar da za a ɗibi ma'aikata, mutum idan ya je ya cike, ya tabbatar da ya cike ka'idojin da ake da buƙata, to daga wannan lokaci fa a ran shi ya sa cewa ya samu. Kuma duk lokacin da bai samu ba, gani yake kamar an zalunce shi ne ko kuma an cuce shi ne kwata-kwata da ba a samar mai da wannan aiki ba. Kuma wani abun ba haka ba ne. Misali, mutane 100 suna neman aiki, kuma an sanar da mutane 100n za a ɗauka. To za ka tarar da a ƙasar mu Najeriya sama da mutane dubu ɗaruruwa sun yi apply ɗin wannan aiki. Kuma a cikin mutane 100,000 da suka apply ɗin wannan aiki, gaba ɗaya mutum 100 kawai ake nema. Misali nake muku. To a cikin mutane 100n nan da ake nema, za ka tarar a cikin 100,000n da suka yi apply ɗin wannan aiki, kusan za ka samu sama da 50,000 sun cancanta fiye da yadda ka cancanta. To ya za a yi? Idan ma cancantan za a bi, za ka ga tun kafin a zo kan sunanka wani ya cancanta fiye da yadda ka cancanta, kuma hakan shi ma ba yana da tabbacin cewa zai ga sunan shi ba ne ba. Mu kai zuciyarmu nesa, mu yi addu'an alkhairi. Dukkanin abin da ya zama alkhairi, Allah ya tabbatar da shi. Sakamakon cewa mun sha gani duk lokacin da aka ce an saki shortlist, da dama matasanmu wasu depression yana kama su, wasu bugun zuciya sai nemi ya kama su, sakamakon sun riga sun ɗora rayuwarsu gaba ɗaya.
Wani ya sai da abin da yake da shi ya yi kuɗin mota, wani ya sai da abin da yake da shi ya tura ma wasu ɓata gari da zumman za su kashe kuɗi su biya mai kuma a samu aiki. Daga baya kuma a zo a rasa aiki, kai baka samu wancan ba, baka samu wannan ba, kuma ka rasa ɗan abin da kake da shi. To, a taƙaice dai abin da yake faruwa shine sanarwar da suka yi su fire service bata ƙunshi specifically abu guda ɗaya ba. Ba sun ce lokacin training bane 15 June, kuma ba wai sun ce lokacin sake shortlist bane ba. Sun ce dai dukkanin abin da yake faruwa daga nan dai zuwa wannan wata da suka sanar, komai zai yi concluding. Za ku iya ganin shortlist a kowane irin lokaci kafin wannan lokaci. Za ku iya shiga training a wannan lokaci da suka saka. Za kuma ku iya zuwa ku yi jarabawa a wannan lokaci da suka saka. Specifically babu rana ɗaya da suka sanar, domin da sun sanar za su faɗa a portal ɗinsu cewa wannan rana ita ce ranar kaza. To ba a sanar ba, amma dukkanin wani jira da za ku yi, za ku jira ne har zuwa wannan lokaci. Duk abin da zai kasance ba zai wuce wannan lokaci ba. Ko ku shiga training wannan lokaci, ko kuma shortlist ya fito wannan lokaci, ko kuma shortlist ya fito kafin wannan lokaci ku shiga, ko kuma bayan komai ya kammala za su iya sanarwa. Wata majiyar ma da ta zo amma ba officially ba ta tabbatar da cewa a kowane irin lokaci za ku ga shortlist ya fito, wanda suka ga sunansu su ne za su tafi mataki na gaba. Mun gode da wannan kyakkyawar fahimta, kuma a guji yaɗa jita-jita. Mun gode.